Akwai abubuwa da dama waɗanda suke ɓata azumin mai azumi. Bari in yi magana akan wani hadisi wanda ba kasafai ma mutane suka ɗauka abin na karya azumi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa da yawan wani mai azumin bai da ladan komai a gurin Allah daga jin yunwa kaɗai kurin sai jin ƙishin ruwa. Aka ce, ya Rasulallahi, saboda me? Ya ce domin azumin shi bai hana shi giba ba. Wato yin azumin da yake yi bai hana shi ya ambaci sunan mutane ba, ya ɓata su, ko ya riƙa zage-zage, ko ya riƙa faɗa da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce wanda duk ya zage ka kana ana cikin Ramadana, sai ka ce mashi inni sa'imun, inni sa'imun marrataini, ni ina azumi ba zan faɗa ba. To da yawa waɗanda suke zage-zage da giba da cin naman mutane da aibanta mutane da ƙarya da ha'inci, to da yawa suna jin yunwa ne kaɗai kurun da ƙishin ruwa, amma azuminsu ba yi da amfani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Bayan wannan jima'i, wato mutum ya zo ya sadu da matarsa da rana, ko in ce bayan bullowa alfijir, to shi ma wannan yana ɓata azumi. Daga cikin abubuwan da ke ɓata azumi, yau inda mutum zai zo ya tara yawu a bakinsa da gangan kuma ya sani, sai ya haɗe yawun nan, wannan abin da ya yi ya ɓata mai azumi, zai rama wannan azumin, duk da malamai sun ce ba zai yi kafara ba akan wannan. Amma in ya ci gaba da yin irin wa'innan ɗabi'un, to yana iya kai shi ga kafara. Hakanan kuma inda mutum zai tashi da rana tsaka, ko da riƙe zakarinsa yana wasa da shi, ya fitar da maziyi ko ya fitar da maniyi, azumin shi ya ɓaci. Dole sai ya rama wannan azumin. In ya yi wannan abin da gangan har ya fitar da maniyi, to zai yi kafara a irin wa'innan yanayi da ya yi. Wannan dan na zo wucewa ina cikin mota ko a ƙasa ƙura ta tashi ta shiga har maƙoshina, ba ta ɓata min azumi ba. Hayaƙi ko wani abu in ji shi har maƙoshina bai ɓata min azumi ba. Abin da ake magana, abin da za ka yi da gangan. Ai ka ga kamar yadda ka faɗi, malamai sun hana a kunna turaren wuta da rana, domin za a shaƙi wannan abin kuma zai iya ɓata azumi. Amma yanzu kamar yadda ka buga misali, mace tana girki, ta zuba gishiri a miya, ta ɗan ɗanɗana ta ji gishirin nan ya yi daidai ko ya yi kaɗan ko ya yi yawa. Malamai sun ce wannan bai karya mata azumi, saboda wannan wata larura ce da ta bujuro. Haka kuma irin wannan na shiga ƙura da makamantansu ba wani abu. Amma alal misali ka kamar sa drip a cikin jikin maras lafiya, cikin drip ɗin nan da ake sawa akwai wanda yake abinci ne, yana ƙosar da mutum. Kaga wannan kai tsaye yana ɓata azumi. Saboda haka malamai suka yi bayani akan ire-iren wa'innan abubuwa, in abin da zai iya sadar da abinci ne ya ƙosar da mutum a irin wannan yanayi, ba ya karya mashi azumi. Kuma ƙarewa ma shari'a abin da ta koyar da mu, ai kaga cewa aka yi faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wanda bayi da lafiya, rashin lafiya da har a kwantar da mutum a sa mai drip, to fa iddatun min ayyamin ukhar, ya aje azumin nan wani lokaci daga baya sai ya zo ya rama. Ko kuma yana cikin halin tafiya, tafiyan nan wadda ta kai nisan ƙasaru, to shari'a ta yadda yana iya aje azumi. Idan Ramadana ya wuce sai ya rama wannan azumin da ya sha na kwana ɗaya ko kwana biyu saboda dalilin tafiya ko dalilin rashin lafiya. Saboda haka ire-iren wa'innan wanda za su shiga ba da ganganye ba, babu wata matsala a kansa.
Akarmakalla, wancan tambaya da na yi kamar masu amfani da inhaler mai asma haka, yauwa ya ji numfashinsa yana sanya sai ya ɗan shaƙa.
Babu ba wani damuwa, tunda magani ne, kuma kaga ba abinci ba ne, ba ƙosar da shi zai ba, wannan abun zai kwantar mai da abin da ya taso mashi ne.
Kamar allura kuma fa, in ya kai tunda mutum ka yi bayani cewa mara lafiya ma an ɗauke mai.
Allura In aka yi ta, kaga tana iya yiwuwa a ji ta a makoshi.
To kagan an ji ta a maƙoshi, za a ji raɗaɗinta na ɗacinta ko zaƙinta. Malamai sun ce yana karya azumi.
To akar makalla, wani lokaci akan ja jini haka, a ɗau jinin mutum, musamman ma kila ko hatsari aka yi, wani yana son ya bada gudunmawar jini kuma yana azumi. In an ja jinin nan fa?
Babu wani laifi, sai dai mutum yana azumi, ai kaga a ka'ida lokacin da za a zo a yabi jinin mutum, likita yakan ce ya je ya sha madara ko ya sha maltina ko wani abu wanda zai recovering ɗin wannan jinin. To kaga haɗari ne shi a eban mai jini a daidai lokacin da yake azumi, don yana iya kai shi ga wani yanayi.
RFI.